Malam, ina son sanin hadisin da ya hani ga yanke gashi ko farce a goman farko na Zulhijja ga wanda yake da niyyar yin layya, saboda ƙarin hujja ga waɗanda suke kokonto ko kuma ƙoƙarin kawo ruɗani, musamman a irin wannan lokaci. Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara basira da tsawon rai mai amfani, amin. Eh, wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Ummu Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Zulhijja ya fito, in watan Zulhijja ya tsaya, kuma ɗayanku yayi niyyar yayi layya, to kada ya yanke gashinsa, kada ya yanke wani abu na gashinsa ko na farcensa har sai ya yi layya. To wannan hadisi na Ummu Salama ya nuna umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum ya haka, da hani kan mutum ya cire wani abu na gashinsa ko na farcensa ga wanda yake da niyyar yin layya. To wannan umarni, yawa yawan malamai sun ɗauke shi ta babin mustahabbanci, mustahabbi ne kai haka, ba dole ba ne. Waɗansu kuma sun ɗauke shi ta babin wajibi, kamar yadda yake ra'ayin Imam Ahmad da malaman hadisi. Sun ɗauke shi ta babin wajibi don ba su ga abin da zai hana wajabcinsa ba. To su jumhur, abin da yasa suka ɗauke shi ta babin mustahabbanci, saboda sun ga Annabi sallallahu hadisin Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura hadaya a je a yanka a Makka, kuma wani abu wanda yake da yake yi bai haramta a gare shi ba. So kaga wannan zahirin wannan ya nuna kan cewar wato wannan umarni da yayi ta babin istihbabi ne, wanda yake wannan shine ra'ayin malaman Shafi'iyya rahmatullahi alaihim, kuma nima da shi nake fatawa cewa mutum ya haka din mustahabbi ne saboda aiki da wannan hadisi.